Ƙungiyar Arewa ta Truth and Justice Initiative ta yi martani kan rusa masarautun jihar Kano da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi. Ƙungiyar ta caccaki Abba Kabir Yusuf kan tuɓe Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero tare da mayar da Muhammad Sanusi na biyu. Kwadinetan ƙungiyar Momo Idoka shine ya bayyana haka cikin wata sanarwa da Legit ta samu. Momo ya ce Abba Kabir Yusuf ya yi hakan ne domin yin rufa-rufa gangazawarsa game da mulkin jihar da ya yi cikin shekara ɗaya. Har ila yau ƙungiyar ta caccaki gwamna kan rushe-rushen da ya yi yayin da ya yi fatali da wurin inganta ilimi da tsaro da tattalin arzikin ƙasar. A ƙoƙarinsa na kawar da hankalin mutane kan gazawar da ya yi a mulki, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bijiro da maganar rushe masarautun jihar. Mun yaba wa mutanen Kano saboda kin bari a yi wasa da hankalinsu wurin kin amincewa da tuɓe Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero, in ji Momo Udoka. Ƙungiyar ta ƙara da cewa daga cikin gwamnoni da suka cika shekara ɗaya, Abba Kabir Yusuf ne ya fi kowa rashin taɓuka wani abu a binciken da aka yi.